Lokacin da Lukman ya ajiye ɗansa yana mishi wa'azi game da abin da ya shafi hakkoki da alaƙoƙi da suke tsakanin shi da mahaliccinsa. Allah ya ce, wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'izuhu ya bunayya la tushrik billah. Allah ya ce ka tuna lokacin da Luqman ya ajiye ɗansa yana mishi wa'azi. Ya bunayya, ya ce mishi, ya ɗana, la tushrik billah, kar ka yi shirka da Allah. A alaƙarka da Allah wannan shine lamba ɗaya. Ka bauta mai shi kaɗai, a bautar kar ka yi tarayya da shi da komai. Shine ma'anar la ilaha illallah. Ba wani abin bauta da gaskiya sai Allah. Ana ce mishi annafi wal isbat, korewa da tabbatarwa. La ilaha, ba wani abin bauta da gaskiya, kaga ka kore ma kowa. Allah ya ce sai ka ce illallahu, sai Allah. Ya bunayya, ya ce mishi, ya kai ƙaramin ɗana, la tushrik billahi, kar ka yi shirka wa Allah. Inna shirka la zulmun azim, domin shirka zalunci ne babba. Wannan gaban tana da muhimmanci kowane bawa ya fahimci waɗannan abubuwa guda biyu da suke gaba gare shi, wadda su ne mafiya girman abun da ke kan kowane ɗan adam. Na farko, bauta ma Allah. Na biyu, kaɗaita Allah da bautar. Idan ka dukufa, ka dage, ka tsaya wajen bauta ma Allah, baka gama aikin ba, sai ya zam wannan bautan kuma ka juyar da ita ne ga Allah subhanahu wa ta'ala shi shi kaɗansa. Baka mai tarayya da kowa a cikin bautan ba. Shi kaɗai kake bautawa, kuma baka mai tarayya da komai da kowa a cikin bautan ba. Waɗannan abubuwa guda biyu, ‘yan uwa masu albarka, kowa ya yi ƙoƙari ya fahimce su kafin al'amarin Allah ya zo mishi. Abu na farko, dalilin halittarka shine kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. Ka bauta ma Allah, ka kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. Ba zai yiwu in akwai shirka a cikin ibadarka a ce kuma za ka iya kaɗaita Allah da bauta ba. Bauta ma Allah shi kaɗai ba abokin tarayya. Wannan dalili ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce ka, rabautuwarka a duniya da lahira yana alaƙa da kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. Ya zam dukkan nau'in bauta ka juyar da shi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ita bauta ta kasu kashi-kashi. Akwai al'ibadatul qalbiyya, ibadodi na zuciya, irin tawakkali, ibada ne. Fatanka, tsammaninka, tsoronka, fargabanka, duka waɗannan nau'uka ne na ibada. To ya zam ka juyar da su zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Karkarataya da wani abu koma bayan Allah. So, muhabba, so, son Allah, son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, son musulunci, son musulmai ‘yan uwanka, son ayyukan alkhairi, duka wannan ibada ce da ake yin ta da zuciya. To daga lokacin da ka so wani abu sama da son Allah, ka so wani abu sama da musulunci, ka so wani abu sama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ka yi tarayya ma Allah a cikin soyayya. Daga lokacin da ka so wani abu, ka fifita soyayyarsa Kan son Allah, hukuncin Allah, maganan Allah, dokar Allah, ko ka daidaita na wani Allah da Allah, to ka yi tarayya ma Allah. Irin tawakkalinka, fatarka, tsoronka, duka ga Allah subhanahu wa ta'ala, ko da irin tsoro ne na ɗabi'a ko soyayya ce ta ɗabi'a. Akwai tsoro wadda wannan tsoro ne na ɗabi'a, wadda ba laifi ka ji wannan tsoron. Wata hanya ce aka ce ‘yan fashi sun tsare hanyar ba a bi, sai ka ji tsoro sai ka canza hanya. Wannan tsoro ne ya halatta, Allah ba zai ce ka ji tsoron wani Allah ba, domin wani abu ne wadda a zahirinsa zai cutar da kai. Irin wannan ne Allah ya ambata game da kissar Annabi Musa da yake cewa Fir'auna, wa fafarartu minkum lamma kiftukum fa wahaba li rabbi hukuman waja'alani minal mursalin. Annabi Musa ya ce wa Fir'auna, lokacin da na bugi wani daga cikin mutanenku har ya faɗi ya mutu, fafarartu minkum, to sai na gudu daga cikinku, lamma kiftukum, lokacin da na ji tsoronku kar ku far mini, fa wahaba li rabbi hukuman waja'alani minal mursalin. Jama'a mun fahimta? Tsoro na ɗabi'a, mutum ya ga maciji ya gudu, mutum ya ga wani abun da zai cutar da shi ya gudu. Amma tsoro da ake kaɗaita Allah da shi shine tsoron abin da zai faru a mustaqbal ɗinka. Yanzu wani shi kaɗai yana zaune lafiyansa kalau, amma yana cikin fargaba game da tsoron ciwo kaza, kuma ciwon nan ba ya kama shi ba ne, ba yana tare da shi ba ne. Yana da tsoron abu kaza wadda wannan abun ba mai iya afkar da shi idan ba Allah ba. Akwai ibada wadda ake yin ta da harshe, irin tasbihi, irin tahalili, irin takbiri, irin karatun Alkur'ani. Dukkan waɗannan nau'uka na bauta ana juyar da su ne ga Allah shi kaɗai. Akwai bauta da ake yi da gangan jiki, irin sallah, irin hajji, irin umra. Akwai bauta da ake yi da dukiya, irin sadaka, irin zakka. To dukkan nau'in bauta na Allah ne shi kaɗai, ba a haɗa shi da wani a cikin wannan bauta. Ya ce mishi la tushrik billah, kar kai shirka wa Allah. Jama'a, duk abin da za ka lakato a rayuwa, ka guji faɗawa cikin tarayya ma Allah akan duk abin da yake hakkin Allah ne shi kaɗansa. Yadda muke maganan nan, wani ya faɗa harkar shirka akan aikin ofis. Wataƙila wani mukami yake so, wani matsayi yake so ya kai, amma hanyar da zai bi a tunaninsa na isa zuwa ga wannan matsayin sai ya haɗa da shirka. Wani za a nemi bokaye, a yi tsafe-tsafe, a yi kulumboto, a kafirce ma Allah domin neman wannan matsayin. Wani zai yi shirkan saboda isa zuwa ga wani matsayi na siyasa da yake so. Wani zai yi shirka ma Allah akan harkar kasuwansa, wani zai yi shirka da Allah akan neman ilimi, wata za ta yi shirka da Allah akan ta mallaki mijinta, wata za ta yi shirka da Allah akan ta kori kishiyarta, wata za ta yi shirka da Allah akan abubuwa da dama na rayuwa. Wani kuma zai riƙe wani salihin bawa ne yana bautansa koma bayan Allah. Wani idan ya tashi roƙon abin da ake roƙon Allah, kabarin wani daga cikin salihan bayi ko wani waliyi ko wani wanda yake kyautata wa zato, zai je kabarin ya roƙe shi wannan abun. Jama'a mun fahimta? To babu asara mafi muni da bawa zai samu kansa a ciki kamar tarayya ma Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka ya ce la tushrik billah, kar kai shirka da Allah. Inna shirka la zulmun azim. Shirka zalunci ne babba, domin mafi munin zalunci shine a ce ka shiga cikin hakkin Allah subhanahu wa ta'ala.